Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i a ranar Alhamis ya karɓi baƙuncin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP a zaɓen shekarar 2023, Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan kafa ta Yaura TV ta rawaito cewa El-Rufa'i ya karɓi baƙuncin Kwankwaso ne a gidansa da ke Abuja, kwanaki kaɗan bayan ya ziyarci tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a garin Daura na jihar Katsina. An dai yi ta yaɗa jita-jitar cewa tsohon gwamnan na haɗa kai da jam'iyyun adawa gabanin zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027 da ke tafe. Idan za ku iya tuna cewa a watan Maris ɗin da ya gabata ne tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya ziyarci shugaban jam'iyyar SDP na ƙasa a Abuja. Tsohon gwamnan na kan hanyarsa ce ta samun muƙamin minista kamar yadda Shugaba Bola Tinubu ya gabatar da shi, amma sai aka ajiye shi a lokacin da ake tantance shi. Jigon a jam'iyyar APC ya soki gwamnati mai ci. A ranar 15 ga watan Afrilu, El-Rufa'i ya yi iƙirarin cewa gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu na kashe maƙudan kuɗaɗe wajen tallafin man fetur fiye da gwamnatocin baya. A cewarsa, a yanzu gwamnatin tarayya tana tallafawa man fetur, mutane da yawa ba su san wannan ba. Da yake mayar da martani kan ziyarar da El-Rufa'i ya kai wa Buhari, tsohon sanata mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya a Majalisar Dattawa ta Takwas, Shehu Sani, ya yi iƙirarin cewa yana daga cikin makirce-makirce da wasu jigajigan siyasar Arewa suke yi na tsige Shugaba Bola Tinubu a zaɓe mai zuwa.